Menene hakikanin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunarsa? Yaya ake son sa? Shi maganganu ne a baki? Yawan yabo ne? Ko kuma a'a, a aikace ne? Allah ya dacar da mu. Gaba ta farko, hukmu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gabar ba ta buƙatar bayani da yawa. Kowa na tambaya a wannan guri, menene hukuncin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wajibi ne, mustahabbi ne, makaruhin ne, haramun ne, mandubun ne? Kowa ya sani. Yanzu ku gaya min da sauti ɗaya, menene hukuncin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An gama. Me dalili? Allah madaukin sarki yana cewa, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ayar ba lokacin da za mu fassara ayar duka, amma ayar tana tabbatar da wajibcin ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har ma idan baka yi haka ba, to Allah madaukin sarki yana gargaɗinka, yana warning ɗinka cewa wani lamarinsa zai iya zuwa samunka. Matuƙar baka ƙaunarsa, baka ƙaunar Allah, matuƙar ka gabatar da dukiya ko ƴaƴa ko iyaye ko kasuwanci ko menene akan ƙaunar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jihadi domin Allah, to ka dakata, ka saurara har sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya zo maka da hukuncinsa. Hadith ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadithin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hadith yana cikin Bukhari da Muslim. Imanin ɗanku ba zai taɓa cika ba har sai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi soyuwa zuwa gare shi fiye da mahaifinsa da ɗansa da dukkan mutane baki ɗaya, har ma da karan kansa, kamar da ya zo cikin riwayar Umar ibn Khattab radiyallahu anhu cikin Sahih Muslim. Gaba ta biyu, annahyu anil ghuluwi fi din, hani da aka yi kan azarbaɓi da wuce iyaka cikin addini. Addinin Musulunci ba a son sassauci, ba a son azarbaɓi, ba a son mutum ya lalace, ya zanto malalaci baya komai, ko yana taɓawa kaɗan ya bari. Kuma ba a son imanin naka ya fi ƙarfinka har ya zanto kana zuwa inda ba a ce ka je ba. Shi yasa addinin Musulunci ya kasance addinin tsaka-tsaki. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, khairul umuri awsatuha. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. A cikin komai ba a son azarbabi, kuma ba cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawai ba, al'ummomi da suka gabata dukka sai da Allah ya warning ɗinsu, kar ku wuce iyaka, an muku iyaka, kar ku wuce. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq. Ya ku Ahlul kitabi, da aka ce Ahlul kitabi ana nufin da Yahudawa da Nasara. Kuma wannan ayar ba Ahlul kitabi kawai ba, ta shafe mu mu al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, domin ittifaqan malamai sun yarda cewar shari'ar waɗanda suka gabace mu shari'ar mu ne, har sai an samu karo ko an sami togiya, to shikenan sai mu bari. Allah ya kira ya ahlul kitab, sai ce la taghlu fi dinikum. Allah ne ya faɗi wannan, kar ku wuce iyaka cikin addininku, kar ku yi azarbaɓi cikin addininku. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kar ku ce komai game da Allah sai gaskiya. Ba a son mutum yayi magana game da Allah kuma ƙarya ne, ba a so. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Allah ya ce kawai shi Almasihu Isa dan Maryam Ai annabin Allah ne, manzon Allah ne. Manzon Allah ne, ba Allah ba ne kamar yadda kuke cewa, ba dan Allah ba ne kamar yadda kuke cewa, ba uku ba ne kamar yadda kuke cewa, kuma ba Allah ba ne kamar yadda kuke cewa. Kuma kun fara ganewa ko? Annabi zai iya zama Allah? Annabin da Allah ya turo da saƙo ya gaya wa bayi zai iya kasancewa Allah? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma kana linnabiyyi, ma kana li bashari, ma kana li bashari an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hikmata thumma yaqulu lin-nas kunu ibadan li min dunin nas, min dunillah. Bai yiwa har abada, bai taɓa yiwuwa ga wani bawan Allah, manzon Allah, annabin Allah da aka ba shi littafi da hikima ya isar da saƙo gurin mutane, idan ya zo sai ya ce a'a, ku bar Allah ku dawo gare ni, ni za ku bautata ba Allah ba. Wannan yana yiwa? To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce da su Almasihu Isa dan Maryama manzon Allah ne ba Allah ba ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Shi kuma Almasihu Isa ibn Maryam kalima ce, magana ce ta Allah. Wace magana kenan? Kun fayaku. Wannan kalimar kenan, kalimatu kun fayaku. Innama Isa inda Allah kamathali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Wa kalimatuhu a nan ana nufin kalimar sa ita ce kun fayakun. Wannan kalmar Allah ya aiko mala'ika Jibrilu alaihi salam da ita zuwa Maryam, aka hura wannan kalmar cikin hannun rigarta, ya shiga har cikin mahaifarta, ya zama Annabi Isa alaihi salam. Wa ruhun minhu, kuma Annabi Isa alaihi salam rai ne daga Allah, yadda ni ma rai ne daga Allah, kuma rayuka ne daga Allah. Haka ne ko jama'a? Ayar ana karanta ta ba a fahimtar ta. Wa ruhun minhu, rai ne daga Allah. Akwai makhlukin da yake ba rai ne daga Allah ba? Eh? Wannan maganar ba ku fahimce ta ba, to bari in kawo muku hadisi. Hadisi ya inganta cikin Sahihul Bukhari, hadisi Abdullah bin Mas'ud. Arba'un an-Nawawiyya ma zaka samu a ciki. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak. Kowa cikin wannan yana cikin mahaifar mahaifiyarsa, idan yayi wata 4, 40 sau 4, sai a tura da mala'ika. Fayanfukhu fihi mai? Fayanfukhu fihi ar-ruh wa ruhun min. Sai a hura rai. Wannan ran da aka hura ka zama mutum ka fito waje, shi aka hura wa Annabi Isa alaihi salam, shi mai fito ya zanto ruhu. Amma akan wannan kalima wa ruhun minhu, da yawa daga cikin al'ummar Nasara sun ɓace, sun ce shi Allah ne, kenan ruhi ne na Allah, haka suke nufi. Ruhi ne, wani ɓangare ne na Allah ya fito duniya. A'a, ba haka ake nufi. Wannan ayar ita ce hujja akan wajibcin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan hadisi da muka karanta.